Jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Barka da kasancewa tare da ni Usman Mu'azu a cikin shirin Shugabanci da Siyasa. Shirin da yake zuwa muku daga tagwayen tashoshinmu Gaskiya TV da kuma Gaskiya TV Plus, a inda muke yada shirye-shiryenmu akan decoder Eutelsat da kuma Arabsat, ɓangaren da ake kallon mu a Badarsat. Sannan kuma za ku iya bibiyan mu a kafafenmu na sada zumunta Facebook, Instagram da Twitter, a inda za ku biye mu akan gaskiyatv.com. Sannan kuma za ku iya bibiyan mu ta kafa na kai tsaye na yanar gizo, wato Instagram ɗina Usman Mu'azu 20. Idan kuna so ku sauke wani saƙo ko kuma kuna so ku kawo wani ƙarin haske game da wannan shiri da muke gabatar muku a daidai wannan lokaci. A wannan karon shirin ya zo ne domin tattaunawa da Dr. Idris Muhammad Sali, wanda aka fi sani da Albanin Sudan, kuma shugaban kamfanin Musada International Company, wanda shi ne ɗaya daga cikin jagororin tafiyan Atiku Support Organization, wato wanda yake ba da darakta ne na musamman ɓangaren Islamic Affairs. Za mu tattauna da shi ne a cikin shirin Shugabanci da Siyasa domin mu taɓa alli da shi na tsawon sa'a ɗaya, inda za mu tattauna da shi akan shugabanci da kuma abin da ya shafi harkokin siyasa. Barka da shigowa cikin shirin Shugabanci da Siyasa. To, kafin mu tsunduma cikin shirin gadan-gadan, za mu so a ce ka ba masu kallon mu tarihinka a taƙaice.
Tuni dai sunana Idris Muhammad Saleh, a haife ni a garin Gashuwa, a Bade Local Government kenan, ƙarƙashin Bade Local Government a Yobe State. Na fara karatun firamare na a wani makaranta na ce mata Islamiyya Primary School. A nan na kammala. Lokacin na kammala kuma na tafi akwai wata makaranta ana ce mata Government Science and Technical College Gashuwa. A nan na fara boarding school ne daga aji 1 zuwa aji 3. Daga nan kuma na tafi wani private school ana ce mishi Star Standard Secondary School. Na tafi nan cikin iko Allah, lokacin da babanmu aikin shi dan fara mishi yawa Damaturu, ya kuma Damaturu sosai da zama shi kuma saboda kusanci da shi sosai, shi muka koma, na koma can Damaturu, na cigaba da karatu a wani makaranta na ce mata YCA. Cikin iko Allah, bayan Allah ya mishi rasuwa a 2010, shi ne kuma na ƙara dawowa Gashuwa, na ƙara kammala karatu na. Lokacin bayan rasuwansa kamar 2010 kenan, ya rasu June 22nd, aka yi sallah 23. To kafin ƙarshen shekaran da na tafi Zaria, wato karatu wajen kakanmu kenan sun tara a ranar Abubakar Salihu sun talma. A nan ne na fara diploma wani makaranta na ce mata Nuhu Bamalli Polytechnic. Na fara diploma na banking and finance, wanda na je min shekara na ɗaya, na biyu, muna ƙoƙarin ma dai gamawa, Allah ya kuma tafiya na Sudan. Lokacin da na tafi Sudan, na samu admission a wani makaranta na ce mishi Bakturida, wani local, wani state ne a Sudan, sunan state din Duem. A wannan makaranta shi Sheikh Abubakar Muhammad Gumi shi ya yi maka, shi ne ya fara makarantu a wajen. Lokacin da na je, an wuce semester ya wuce, ya yi nisa. Da na je wannan garin Duem, ba cikin Khartoum ba ne, kauyen local government ne amma kuma state ne, amma kuma gaskiya bai kai Khartoum ba. Da na je semester ya yi nisa, shi daga nan shi rijista ya bani shawara, akwai wani gari ana ce mishi Madani Aljazira, an buɗe wani sabon wajen koyon Larabci, mu je a fara da mu mana kafin kunne zama haka na shekara ya wuce haka. Cikin ikon Allah, daga nan Duwai ɗin na wuce wani gari Jazira Almadini. Nan na je ne shekara ɗaya na koyon Larabci. A nan muka shekara ɗaya, akwai wani masallaci ana ce mishi Abu Sunun a nan Madini. A nan aka ba mu hostel da kuma aka mana malamai suke mana karatu a nan wajen shekara ɗaya na koyon Larabci. Bayan mun kammala, aka ba mu certificate, muka dawo Khartoum. Dan dawo Khartoum, a na shiga na fara neman admission, akwai makaranta na ce mishi Jami'atu Firketu Alimiya, International University of Africa. A nan muka fara neman admission. Allah ya taimaka, lokacin muka samu admission, ni da wasu abokanai na mun kai wajen 10 sha abu, amma a kulliyatu iktisad, wato Faculty of Economy. A nan muka fara, muka yi first semester. Da muka yi first semester, to yanayin inda muke tare da wasu wanda suke karatun shari'a, to shi wajen mu 10 da hankalin mu ya kwanta akan iktisad din ba, shi muka yi tahawil, muka yi transfer, muka ƙara koma kulliyatu shari'a, wato Faculty of Shari'a Law. Muka koma nan, cikin iko Allah nan har muka samu muka kammala a nan Jami'atu Fiqiya, muka kammala wannan shari'a law. Kuma bayan na kammala, na jona akwai makaranta Jami'atu Sinnar, na fara masters a nan. Wanda da shi ne dan takaitaccen tarihi na ɗan kuma kusa ɗan taƙaice.
To gashi a tarihinka duka ban ji inda ka karanci harkar siyasa ba, sai kuma ka zo ka tsinci kanka a harkar siyasa. Me baka sha'awar shiga harkar siyasa?
To, kamar yadda ka sani, ita ni ban karanta siyasa ba, amma na yi siyasa don cewa tun kafin tafi Sudan, kuma bayan na tafi Sudan, dan na riƙe shugaban ɗalibai na Yobe State.
Na kusan shekara 3 na riƙe ƙungiyoyi sosai haka a Sudan. Kuma a duk wasu abubuwa da ya shafi ɗalibai, da yake abin da ya na fi yi a can Sudan shine abin da ya shafi ɗalibai. To ya ga shi yasa ko kamfani na ma a Sudan, a Musada International Company, ya gan shi yawanci a Sudan an fi sanin shi saboda ina harkan ɗalibai. To idan na ce wai ban na shiga, ban shiga, ban karanta siyasa ba, eh, ban karanta siyasa ba, amma na fara siyasa tun da wuri. A siyasa mu a wajen mu ai addini ne. Ita kalmar siyasa ai Larabci ne, sasa ya sisu siyasatan. Ita siyasa ai masdar ne na sasa, sasa ya sisu siyasatan shine shugabanci. To da haka shugaban siyasa ai wannan ko mutum bai karanta shi wajibi ne yinsa. Mu a wajen wajibi ne ka yi siyasa. To shine gaskiya a taƙaice, ban karanta siyasa ba kuma, amma dai saboda zama da muka da ɗalibai na shugabancin ɗalibai, mun samu wasu afkar, wasu abubuwa da yawa na shugabanci. To yana cikin abin da ya sa ya kwaɗaitar da ni har da Allah ya sa kuma na dawo nan ya ci gaba da harkar siyasa.
To, masu kallon mu za su so kaɗan yi mana ɗan ta'aliki akan kalmar da take magana akan shugabanci da kuma siyasa.
To, ita shugabanci, ga wanda ya faɗa maka, shugabanci da siyasa kalma ne ɗaya. Shugabanci Hausa ne, siyasa kuma Larabci ne. Siyasa tana nufin shugabanci. Ita shugabanci ta tattara wasu abubuwa guda suna da yawa abinda malamai suka faɗa kai, amma ko wasu abubuwa guda biyar da nake son faɗa akan su akan shugabanci. Abu na farko shine a shugaba, wanda ake cewa shugaba shine ko shugabanci shine ana so duk mutumin da Allah ya bashi wani sufa na shugabanci ya zama yana da kamala, kyau da manufa. Kamala wannan abu ɗaya ne, kamala, kyau da manufa abu ɗaya ne. Me ake nufi da kamala da kyau da manufa? Shine ya zama ya nisanci duk wani abin da zai nisantar da kimansa da darajarsa a idon al'umma, kamar wasu shaye-shaye, zage-zage, neman mata, wasu abubuwa da duk rage maka mutunci a wajen al'umma. Tana ga shugabanci na so ana so shugaba ya kula da wannan na farko. Abu na farko kenan. Abu na biyu, akwai hukunci da hukuntarwa. Me hukunci da hukuntarwa? Shine shi shugaba ana so ya zama shugaba ne mai bin doka na ƙasa, kuma shugaba ne wanda duk mutumin da ya yi wani abu, ko mun kaskantar shi ko kuma girman shi, to za a yi da hukunta shi, ya zama ba wani wanda ya fi ƙarfin doka. A ƙarƙashin wannan baka wani tarihi na wani wali lokacin Sayyidina Umar. Akwai wani sahabin manzo Allah tsira da mutum Allah tabbata gare shi, ya tura shi wakilci, shine kamar gwamna a wani gari. Yana cikin shine asibi na annan, menene sunan shi, na manta sunan shi, amma kafin na sani sai dan tuna. To a wani garin da aka tura shi wali, yana da ɗa, kan nashi sai ya jira tafiya cikin kasuwa. To akwai wani mutum ya zo zai wuce, shi ya wuce wannan dan gidan wannan gwamnan. Shi kuma dan gidan wannan gwamnan shi ya dake shi, ya ce a tasfiku Ibnu amir mu'minin, da aka wuce dan gidan gwamna, aka wuce ni. Shi kuma mutumin ne ya san to yanzu bai da ya kai karan wajen baban shi ne, ba za a bi mishi haƙƙin shi ba. Sai ta tafi Madina wajen Sayyidina Umar. Ya samu Sayyidina Umar ya ce ya kawo karan wani sahabin sa ne, wali da ya tura. Ya ce gashi gashi abin da ya faru. Ya ce samu dai ka zauna. Sai Sayyidina Umar a lokacin ya tura wakili, ya ce je ka ce annan Amr bin As da shi dan shi su zo. Da suka zo, mutumin suka zauna. Shi Sayyidina Umar ya ce na wannan mutumin da ya zo? Ya ce ga wani. Ya ce zo. Ya ce wannan shine wanda yake ka? Ya ce shi ne. Ya ce to dake shi. Sayyidina Umar yana tafiyar sanda, ya ɗauki sandan ya bashi, ya ce ka dake shi. Da ya dake shi, ya dake shi, bayan ya gama ya ce ya ishe ka. Ya ce ka daki baban sama. Ya ce ya amir mu'minin, ai dan sa ne kuma na yi na yi. Ce to da ka dake shi da babu ne zai faru. Sai Sayyidina Umar ya kira Amr bin As, ya ce mishi zo. Ya ce yanzu ya shida kuma da mutane bayi bayan Allah ya halice su, wannan free annan ba bayi ba. Mata ta abadun nasa da kada walatu ummahatu a harara yaushe? Sai Umar ya faɗa. To kai wannan shi ake cewa mai hukunci da hukuntarwa. Har wannan sayyidina sahabi ne, gwamna ne, amma saboda mai shugabanci na Sayyidina Umar bai duba wannan saboda shi gwamna ba ne kura walakanta shi kura wani abu, ai ya hukunta shi kuma a gaban mutane ko ya gani. Kaga dole shi ma ya kiyaye dan ya kiyaye shi ya kiyaye. To wannan cikin abu siffa na biyu na shugabanci. Abu na uku shine mai tsorarren ra'ayi. Ba a so shugaba ya zama da tsoron ra'ayi. Me tsoron ra'ayi? Shine zama kawai kai duk abin da ka gaya maka kawai shine daidai, baka shawara da wanda suke tare da kai. To yana cikin problem duk mutumin da shugaban da ya sa wannan abu a cikin shugabancinsa, da ga zai wahala ya ƙarshe mai kyau. Ya zama kawai kai kawai abin da kai maka shine daidai, ko kuma ko wasu mutane ɗaya biyu idan ba su ne suka ce maka wannan abin haka ba ne, to shikenan ko ba daidai ba ne.
Abu na gaba, girmamawa, girmamawa, girmama ma'aikatanka. Me girmama ma'aikatanka? Ai da mun kira shugaban kasa, ai ba kana ka je ba kai ba ne chief of staff, ba kai ba ne sakataren gwamnati ba. Kowanne akwai, to ya zama kowanne da haƙƙinsa. Kur chief of staff shiga aikin sakatare, kur commissioner ne a shiga aikin wannan. To idan kana da wannan balance ɗin na ma'aikatanka, to Allah zai taimake ka a cikin mulkin ka. Amma duk lokacin da ka ba da dama ya zama kawai kai shugaba ne wanda ko da baka umarni, dan kana shugaba da ce a yi kaza, yi kaza, yi kaza. A cikin wannan abin kaɗan, ko da ma dai ba mu zo wajen da zaka tambaye ni game da waye Atiku ba, a cikin siffofin da na tambaye da na faɗa maka gaba da guda biyar, idan na ce maka Atiku yana da 90% a ciki, to ban yi ƙarya ba, saboda na zauna da shi na san waye. Amma a cikin tambayoyin ka ba sani ko akwai tambayar da aka mun akan waye ne Atiku ko da zama da Atiku dan jashi har mu je tambaya na gaba.
To gashi ka tsinci kanka kuma har ka kai wani matakin da kake da alaƙa da shi Atiku Abubakar, wato Wazirin Adamawa. Shin a zamantakewanka da Atiku Abubakar wani irin darasi ka koya?
To alhamdulillah, gaskiya zamana da Atiku na koyi darasi na rayuwa sosai, kuma na koyi darasi na nuna in Allah baka wani matsayi, kar ka nuna kai Allah baka matsayi ka damu da wannan. Atiku Abubakar kaga dai mutum ne wanda mutum da muka taso ji muke ana cewa Atiku Abubakar, Atiku Abubakar. Ni kai lokacin taso ban taɓa tsammani ma dan samu kusanci na Atiku Abubakar da kusanci da na samu nake da shi yanzu ba. A darasi da na samu na Atiku Abubakar shi Atiku Abubakar yana da wasu halaye guda biyar wanda da a ce dukkan shugabanni, ba wai shi shugaban kasa ba, ko gwamna ne ko chairman, yana da irin wannan halayen, wallahi da Allah ya sa wa mulkinsa albarka. Na farko shine Atiku yana da wani hali na bai iya ɗaukan gulma ba, bai iya ɗaukan gulma ba. Idan kuna tare da shi ka kira shi, misali yanzu muna tare da kai, ya san ka je ka kira da ka ce ai Atiku kaza ne, kaza kaza ne, bai iya ɗaukan gulma ba, bai iya ba. Abu na biyu, wani abu na biyu na Atiku shine riƙe sirri. Duk abin da kuka yi da Atiku, to wani abin da kanan ku ne da shi kawai. In dai ba kai ba ne ka fahimci ya faɗa, to wani abu zai faɗa ba. To kaga wannan yana cikin kuma kamala na mai shugabanci, ya zama akwai wani abin da kawai tsakaninka da wanda kuka da shi da kawai, amma akwai abin da ya kama yanzu misali akwai wani abin da idan ya kama in shi da kanshi ma zai tura maka ya ce to an ce kaza kaza, kare kanka. Wani yana faruwa, amma akwai wani abin da in dai ko da shi to wala ba zai ba wanda zai taɓa jin shi. Kaga abu na uku, abu na biyu, abu na uku shine irin jan ƴaƴan kamar talaka ko kuma ƴaƴan wa'ansu wanda ba su kai wani abu a jikinsa. Yanzu wasu akwai wasu idan aka ce maka suna alaƙa da Atiku ya kai mamaki. Akwai wanda ga ruwa yake sayarwa, su kana mamaki kan ba kowa ba ne a wani gari suna magana da Atiku. Atiku yana da wani abu, in dai na nan wayanka, in yana nan wayanka kuma ya sani wayanka ko kuma kuna magana da shi, in ka kira shi to insha Allah ko mun dare zai kira ka, kuma gitan sun gaje zai ba da maka. To kaga irin da Atiku inda yake a ce irin wanda halayen dole ka samu darasi da yawa a cikin shi. Darasi da na samu na Atiku na gaba shine san talakawa a ransa. Kaga dai Atiku yanzu me yake buƙata? Allah ya bashi arziki, Allah ya bashi ƴaƴa, Allah ya bashi kuɗi, duk wani abu da Allah zai bai shi ya bashi. Amma bai dan kuna zaune zaka je ce ni dan talakawa ne, har yanzu ba cire kanshi a talakawa, ce ni na fito daga gidan talauci wanda ni ba kowa ba. Haka yake faɗa, haka ake so. Duk lokacin da kike san kana cewa ba ni yanzu ni wane aishe ni a kuma da kuna zaune da shi. Yanzu misali muna zaune shi muna magana shi aka wani magana na addini, to ba zai magana zai ce Albani wannan wajen ku ne ko ya kamata ku yi magana. To kaga kenan ya san kowa na bashi matsayin shi inda yake, kowa ga matsayin shi inda yake. Ban ba ku labari a taƙaice, akwai wani kwanan nan mun je mun kai ne tare mu na Atiku Support Organization na zonal coordinators, mun je mun gaisa da shi. Da muka je mun gaisa da shi, aka zo aka buɗe taro da addu'a aka yi komai. Muhammad Atiku Abubakar ɗansa shine chairman namu na Atiku Support Organization. Akwai DG shine Abubakar Ibaba shine DG namu, akwai sakatare, akwai waye. To da aka zo a falo ana zaune, sai shi Muhammad ya tashi fara introduction akan gashi kaza kaza kaza. Shi ce a kana ciyaman ba ne ba ga DG ba, kuma ka zauna DG tashi kai. Ka ga yanzu ya nuna mana ɗansa ne wannan fa, amma shi ce kuma ka zauna, kai ba ciyaman ba ne ba DG na nan kuma ai ba amfani ciyaman, kuma ka zauna. Ka ɗansa ne, amma shi nuna ma ga wani muhimmanci ya tashi ya ce to ai addu'a, ya ce Albani ta yi ka addu'a. To kaga wannan abin dole ne mu yanzu shi yasa ba mu ɗauka Atiku akan wai mai gida ko da baba muke ɗaukar shi, saboda duk wani abin da baba zai yi wa ɗa na kula da mutuntawa da darajawa zai maka. To kaga yanzu Atiku mun koyi darasi zama da shi sosai, wanda Allah ne kaɗai ya sanar mu ci gaba da mashi addu'a, wanda insha Allah kuma akwai alamar nasara insha Allah a cikin abubuwan da muka sa gaba insha Allah. Wani shine a taƙaice dan abubuwan da na samu da na Atiku gaskiya da shi ne samu a taƙaice kenan na muka na daddale su saboda abubuwan suna da yawa.
Idan na fahimce ka, kamar a mai girma Wazirin Adamawa Atiku Abubakar shine mai gidanka a siyasa.
Shine mai gidan a siyasa. Ya wuce mai gidan, idan ana cewa uba wato uba ne. Mai gida ba wani mai gida da wuce a siyasa. Shi yasa ba na iya ɓoye ina tare shi ko a gaban waye, ko a ina, ko a gaban waye, saboda wai in burge mutum in ce ba na tare, ba na ɓoyewa ko a ina. Kuma shi ma ya sani, ko kowa ya sani, duk wanda yake tare da ni, idan akwai wanda sun sani tukka ba na san Atiku, amma su kansu a gaban su manyan mutane, wasu gwamnoni ne, wasu tsofin gwamnoni ne, wasu tsofin sanatoci ne, amma ba na ɓoye musu ko a ina ce musu ina tare da Atiku. Saboda shi wani abu na rayuwa shine in kana tare da mutum kana tare da shi kawai, in baka tare da shi baka tare da shi. Duk lokacin da akwai wani abu da mutane suke kuskure akai, idan kana siyasa ka ce ka burge kowa, duk lokacin da ka ce ka burge kowa to zaka zama munafiki, ko kuma ka zama mai magana biyu. Ka ce ai to ka nuna kowa naka ne, kowa mutumin kirki ne, to dole ka samu problem. Amma aka san ko a san ka waje ka iya a saka da Atiku, a san da Atiku, a san ka da wani, a san ka da wani, ya zama ko baka da wani ko saboda ka samu koyar siyasa samun kuɗi, ai wannan ba da kuɗi, wani yana da kuɗi, to duk matashin da ya samu a harkar shi a cikin siyasa to ya samu problem.
To daga lokacin da ka shiga harkar siyasa zuwa yanzu, wani irin nasarori Albani ya samu?
To ai nasarori na farko da muka samu shine alaƙa da muka samu da manyan mutane, wanda shi kaɗai nasarori ne. Yanzu a shekaru na akwai gwamnoni, tsofin gwamnoni, shugabannin ƙasa, kaga irin su Abdulsalam, su Shehu Shagari kafin ya rasu, irin su akwai su da yawa, tsofin gwamnoni, sanatoci da yawa, duk na san su kuma sanadiyar wannan siyasa. To kaga wannan kaɗai ma kawai nasara ne. Kuma ni haɗuwa na da Atiku a siyasa kaɗai nasara ne a wajena, ko ban samu kowa nasara da sanadiyar Atiku. Na san mutane da yawa wanda na samu arziki sanadiyar su, kuma na samu a darasi, na samu abubuwa da yawa a ainihin tafiya na da harkar siyasa da na shiga. Saboda haka ni babban darasin da nake ɗauka, babban nasarar da na samu nake ɗauka harkar siyasa shine alaƙa na da wannan mutane, alaƙa na da Allah ya haɗa da wasu mutane wanda ban taɓa da ɗan haɗu su a rayuwa ba, suka zama su ne ma yanzu ko jini ce kamar su ne uwana na jini, su ne da ya faɗa da ruwana. To wannan ni shine babban nasara na, ni shine babban nasara na, ba ni nasara da wuce wannan.
Shin kun taɓa zama da Atiku, kun taɓa jin wani ɗan abu daga gare shi wanda idan da zai zama shugaban ƙasar Najeriya ta nan zai fara?
Sosai kuwa, ai ya kuma suna da yawa. Akwai lokacin da farko lokacin kamar na ganin 2020 ne ko 2021 ne, 2020 mun je Dubai mun same shi lokacin alamun corona nan. Kuma ni kwana 3 kullum tun daga ƙarfe 9 har ƙarfe 9 da dare kullum tare da shi. Ni nake jin sallah ma lokaci nake jin sallah azhar da la'asar, magariba, isha nake jin sallah. Kuma na ta mana sallah tare muka ci abinci ɗaya mu. Akwai wasu banci wanda akwai su chief of staff, PPS, akwai PA, akwai shi Muhammad ɗansa, akwai ɗan Malaki, akwai doctor sa. Muna zo ne in ka ji irin abubuwan da yake faɗa, saboda Atiku in ba manta ba lokacin muna karatu a Albani yana cewa a tarihin Afirka ba a taɓa yin mataimakin shugaban ƙasa mai fawa da kuma wanda ya amfani da masa irin Atiku ba. Don yana cewa ba a taɓa yin mataimakin shugaban ƙasan da shugaban ƙasa ne ke zuwa ke gana shi Atiku, saboda mai saboda iya mulki da kuma ya riƙe darajarsa. A manufofi na Atiku da suna da yawa, kamar da kwanan da ya yi declaration ya faɗi, da ya kaddamar da kanshi ya faɗi su abubuwa guda biyar zai yi su ya da hankali, shi ne security, harkar ilimi, tsaro, haɗa kan al'umma. To irin wannan su ne kullum abin da yake faɗan su kenan. Kuma ya riga ya yi shiri, ya riga yanzu tun kafin yanzu haka in ka san kwamiti kwamiti wanda aka yi, wanda ko suna ta shirye-shirye yaya ma idan aka Allah ya da nasara ya da ai ya da ya shirya sosai. Kuma zuciyar shi ɗaya ne. Atiku bai yana na shugaban ƙasa ne saboda ya tara kuɗi, a ba wannan, saboda ya sayi gida, saboda ƴaƴan Atiku 28 bai zai nema gidaje. Shi kan yanzu ba ma shi da kanshi ba faɗa ya ce shi ba sayan gidaje da gidansa, mai je da gida shi yanzu shekara 70 da wani abu mai zai nema? Shi Najeriya ne a gabansa. Su kan shi yasa ga su manyan Najeriya su kansu hankalin sa kwanta da Atiku saboda su san rai Atiku. Kamar da na Dino Melaye ya faɗa shine Atiku ne babban a shekaru, amma zuciyar shi na yara ne. Ba za gane haka ya kaje kusanci, ya kaje ka kusanci da kaje kusanci da shi. Idan kana kusanci da ya gane. Kuma yanzu a wani Yana tafiya da zamani.
Yana tafiya da zamani.
Duk wanda suke gewe da Atiku yara ne, matasa ne.
Duk wanda suke gewa da shi matasa ne. Duk lokacin da Atiku ka haɗu shi ya gane kana da amfani al'umma. Kuma shi akwai wani abu na Atiku shine ba wai kawai wani ɗan boko ba ne ya ce kawai ai dan ka iya turanci ko dan ka iya wani yarbanci ko na abu, a'a, wanda ka ba wanda aka iya bada wa al'umma gudunmawa, da aka iya ba Najeriya gudunmawa, to zai jawo ka a jiki. Duk lokacin da ya fahimci wannan, eh, wannan ba zai bada wani gudunmawa al'umma, to zai jawo shi a jiki. Kuma duk zai baka dama. Duk yanzu misali taro muke yi, akwai bidiyon nan tura ba gani, taro muke kawai, wani ƙaramin taro ne. Shi muka ce na mai test ko da ce muna wani taro a nan Gashuwa fa, wani ne ƙarami. Na ce mishi muna wani taro ne ƙarami daɗi a nan. Wala ni ba cewa ne ya kira ba, ko na mai da waya a jihu ina duba ko na ga ya kira ni wajen su biyu su uku, ya ce in sashi a speaker. Atiku ba wai Atiku ne, Atiku ya wuce irin wanda a ce irin wannan zai ba mu dawo irin wannan hari waje ya je ya kira mu, ya kira kuma ya samu a cikin a speaker ya magana. To kaga wannan kadai kin nan kusanci Atiku da talakawa, kamar da ake faɗa mutane ka cewa Atiku ya nisa kai da talakawa, to ai zan mu kusa da shi mu talakawa shine kusancin shi dama. Yanzu Atiku zai je Gashuwa ya zauna ne? Ba zai ba. Zai je Adamawa ya zauna ne? Ba zai ba. To amma yana da wakilai, wannan wakilai nashi ba su ne wakilai, shi ne irin su, kuma yana gina ba mu dama. Duk wani abu da ya taso muka kira muka ce daɗi wani abin da ya kamata yi kaza kaza da ne zai yi, kuma zai je kuma zai canza. Me ya kasa shugabanci da ya wuce haka? Babu. To wannan su ne a taƙaice.
To, kamar yadda shirin yake da gaɓoɓi, za mu tafi gaba na farko a cikin shiri domin mu ɗan sha ruwa, alabashi idan mun dawo sai mu ɗora.
Insha Allah.
Masu kallon mu, kar ku manta kuna tare da ni Usman Mu'azu ne a cikin shirin shugabanci da siyasa. Shirin da yake zuwa muku daga nan tagwayen tashoshinmu Gaskiya TV da kuma Gaskiya TV Plus. Sannan kuma za ku iya bibiyan wannan shirin akan yanar gizon mu, wato Facebook ɗinmu da Instagram da Twitter. Idan kuma akwai wani ƙarin bayani da kuke buƙata, za ku iya tafiya kai tsaye kan feji na Instagram, wato Usman Mu'azu 20, domin sauke saƙonku. Za ku dakace mu, alabashi idan mun dawo kuma za mu ɗora.
Za a gana da masana a siyasa, shugabanci mashin me ya kunsa. Za a wayar mana kai ba sa'insa. Gaskiya TV Plus su ne suke don faɗakarwa.
Shugabanci da siyasa fitila haske kowa. Ku taho kar ku bari wanga shiri na faɗakarwa.
Jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa, da fatan kuna ƙayatuwa da wannan shiri namu na shugabanci da siyasa, a inda muke taɓa alli da Dr. Idris Muhammad Sale, wanda aka fi sani da Albanin Sudan, kuma shugaban kamfanin Musada International Company, sannan a hannu guda kuma Director Islamic Affairs na Atiku Support Organization, wadda aka fi sani da ASU, wanda mun dai ji alaƙarsa da mai girma Wazirin Adamawa Atiku Abubakar. To, za mu ɗora daga inda muka tsaya. Wato akwai tambayar da nake so kaɗan warwarewa masu kallon mu a daidai wannan lokaci. Mun dai san sunanka Dr. Idris Muhammad Saleh, sannan kuma wanda ake lakabi da Albanin Sudan. Yaya aka yi ka samu wannan suna na Albanin Sudan?
To, kamar da ka sani, lokacin na faɗa maka na zo a Zaria, to na yi karatu a wajensa. Akwai A Albani Zaria.
Wajen wa?
Na yi, akwai Malam Musa Sahabi na Markaz Salafiya na Tudun Wada. Lokacin nan tafi akwai wani malami na Malam Musa Afi, haɗa ni da shi muka je. To a lokacin da na je karatu ne ma na kamar na faɗa maka diploma Nuba Mali Banking and Finance. Amma saboda lokacin kawai da na je ne tasiri da kai da shi, kawai na je na nema ma kawai a dare ne part time kawai saboda samu lokacin damar zuwa karatu da kowane lokaci na da Albani. To na tasiranci sosai lokacin da shi, har ma ya zama kawai kayan ma koma jallabiya kawai irin nasa, hula ma kawai koma irin wanda yake sawa. To da na je Sudan, a muna zuwa akwai mai nace maka mai mahal luga, akwai wanda muka karatu da su suna da yawa haka. To irin kawai saboda ba ni wani abu shi karatun Albani, lokacin jin karatun Albani, Albani, Albani. To kamar wasa ya kowa can ne dai aka fara cewa Albani. To shi kenan kuma shi suna ya bi ni a can Madani, kamar wasa su wanda suke nake tare da su, saboda ina yawan kira Albani, kuma yanayin suna cewa ina irin kama da Albani ma. To shi kenan kuma kawai shi suna ya bi ni. Ina nan gaskiya shine dalilin sa na samu wannan suna na Albani.
Wato duk inda aka samu nasarori akan samu ƙalubale. Wani irin ƙalubale Albanin Sudan ya samu a shigowansa harkokin siyasa?
To wallahi ƙalubale, ka sani kamar da kake cewa akwai wani malami yana cewa wai tamannanta an tusamma faqihan manazzaran bi ghairi ana'in, ya ce wal jununu fununun walaysa iktisabu mali duna mashaqatu. Yace wai Kana so ka zama wani babban malami, ko kana so ka zama wani ɗan siyasa, ko kana so ka zama wani babba ba tare da ka sha wahala ba? Yace to hauka kala kala ne, kai haukan ka ta ne ya zo ba. Wal junun fununun. Yace hauka kala kala ne, kace kai kana so ka zama wani babba ko wani abu ka sha wahala ba? Yace hauka ta nan ka ya zo ba. Yace wala sai ka samu bala duna mashakatu. Yace ba a samun kuɗi sai an sha wahala. Yace to ka gwada ta da ilimi da ɗaukaka, ta yana ka same shi sha wahala ba. Akwai ƙalubale sosai. Babban ƙalubale da na fahimta na kama na har da na shigo harkar siyasa shine Allah ya sani tuka ban shigo harkar siyasa akwai wasu abubuwa da na alkhairi da mutum yake yi. Ta amma kawai saboda yanzu mutum ya shiga siyasa, musamman ma kuma siyasa irin kamar kana neman wanda yake neman shugaban kasa, shi ga duk wani aiki alkhairi da kake yin shi wanda kai kana yin shi ne saboda Allah, kuma an san kana yi tuka ga siyasa, shi ga ana so a mai da shi aiko kana yi ne saboda gyara siyasan ka. Yana cikin kalubalen da yake damuwa ni. Allah ga zuciya na bana yi ba ne saboda akwai abin da bana so ma a faɗa. To amma ka san yanayin yanzu social media, an yi abu shi wani ya zo ya faɗa, wani ya faɗa, ya cikin ƙalubalen da yake damuna. Kalubalen na gaba shine hasada ko kuma wasu abubuwa na hasada mun shi wannan islamul a rayuwa da annabi yana cewa kullu du ni'matin mahsud. Annabi ya ce duk wanda Allah ya bashi wani ni'ima shi mai hasada. To amma akwai wani wanda zai baka mamaki, akwai wanda kana tare da su tun ma kafin ma a ce irin ka shiga siyasa ko ka shiga wani abu, amma saboda wani ra'ayin siyasa ko wani abin siyasa ga mai ka ga ka haɗa wasu ƙalubale na wasu hasada na wani kyashi wanda ga gaddagar saboda a'a ai an ga wani zai zama babba, zai zama ga hasada ya shiga. To wannan dina cikin ƙalubale da yake damuna. Ta wani baya damuna kuma abu ne da dole ne a matsayin ka na siyasa, a matsayin ka na ɗan wani dole ne shi ka ko ba harkar siyasa ba, daman dole ne.
Wanda ko ba harkar
Harkar malanta kace shi an maka, harkar duk wani abu da kake na rayuwa, kamar yadda faɗa maka, duk wani abu da kake ko dama ko ya zama akwai zuciyanka mai kyau ne. Idan zuciyanka mai kyau ne, shi yasa Allah yake cewa inna Allah la yanzuru ila ajsamikum wala ila surikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah ya ce baya duba suranku ko kyau halittanku, a'a yana duba zuciyanku ne da kuma me aikin da kuke aikatawa. To wannan shine kadai idan mutum ya san wannan shakalin shi ya kwanta. Amma kan ƙalubale yanzu muka fara yanayin shekarun da irin shekaru na yanzu a ce ƙalubale kan nake faɗa maka ko irin haɗuwa na da irin wannan manyan mutane da muke, dole mu ga ƙalubale. Kaga ƙalubale a siyasa da mun gansu, kuma wannan ni ba damuna ba. Kuma sun dai ƙalubale na samu darasi da yawa. Akwai wanda kana tsammani kai a tunaninka ba wai fata ba wai na cewa ba ne, a idan cewa kai ga wuta ka shiga zai shiga, amma saboda harkar siyasa sai ga wani wanda bai kai ka ba, kanin bayan ka nema wanda ya kama ya ga zai iya faɗa maka magana saboda ya samu dama na siyasa, saboda wani abu. To irin wani abun dai suna bani mamaki, ba sa wani mamaki saboda rayuwa ne. Kuma zama da na yi a waje da Larabawa na gane ruwan don Larabawa suna da wani abu na irin kamar na hasara da wani abu. Don lokaci ina da mota a can su da wani tafiya wani Balarabe ta da ni cin wai sai ta yar haka wannan arabi mota zaka ce ta anta ta nima ta Najeriya, wai ba kake ba kuma Najeriya ba, saboda wai ya dai ya hau mota. To irin wannan mun saba da irin wani abun da yawa. Ta ƙalubale na rayuwa mun gani sosai, wanda kuma mun sai yanzu muka fara, ba abin da muka gani ƙalubale yanzu muka fara, saboda ba a zama mai aka cewa Hausa suke cewa dole shi kai, kamar na faɗa maka ɗazu, dole shi ka sha wahala kai wani abu tukun har ka zama wani abu. Zai zama lokaci ɗaya ku ta ce kawai ai so kace ai ba ai, kamar na faɗa maka ɗazu, idan ka ce ka burge kowa, kowa naka ne, ai kowa kana tare da kowa, to dole ka samu problem. Saboda dole ne ka sani ba dole ne wani akwai wanda tun gidan kowa ba yinka, dole ne wannan. Kuma akwai wanda ga mahaifin kuɗi ba kuɗi ba yinka. To amma sai wannan mai rayuwa ne wanda dama Allah ba zai ya ce ya haɗa zuciya ɗaya ya zama kawai kowa na son kowa ba. To ne dai a taƙaice gaskiya.
A wannan gabar, matasa sun fara fasowa cikin harkokin siyasa, musamman a yankinka na Bade da Jakusko. Matasa suna ta kiranka da ka zo ka tsaya takara domin ka jagorance su a majalisa. Shin Albani ya amsa wannan kiran nasu ko kuma dai tukunna har yanzu ana nazari?
To wallahi kamar da kace cewa su suke kira, kuma irin wannan harka na siyasa kana da manya kuma kana da yayu, kana da wanda kake tare da su, ba wani ko da kaje kan kanka shawara haka kawai. Ita harka na siyasa, mun shiga siyasa, Allah ya sani ba mun shiga siyasa ba saboda mu ba mu matsayi ko wani abu, a mu samu canji kuma mu matasa a yi da su. To amma su suke kira. To amma dai har yanzu gaskiya mu ban yanke shawarar wani wai tsayawa takara ko wani abu ba. Ko da ma dai satin da ya wuce da na je shi ma shi a mai gidan mu Alhaji Atiku Abubakar, na faɗa mishi da kanshi ma ya ce lalle na goyon baya, dole mu fito takara kaza kaza. Amma dai nan na mishi mu gaskiya buƙatar mu Allah ya bai shugaban kasa, Allah ya bai shugaban kasa, Allah ya taimaki matasa aktin da Kana ji alƙawarin da matasa zai tafi da matasa 40 to 30% da su zai tafi, mata zai ba su 30, haka zai tafi. To shine ƙarshe da babbar burin mu gaskiya. Yanzu dai har yanzu dai ba mu yanke wani shawara akan takara ba, sai abin da iyaye da kuma yan uwa suka ba da shawara akai da kuma wanda muke tare da su a zamantakewa.
To a wannan gaba akwai wasu jagorori na jam'iyyun siyasa, musamman a jam'iyya mai mulki a nan Najeriya. Bola Ahmed Tinubu ya fito yana maganar cewa wai matasa su dakata, lokacin su shigo harkar siyasa bai yi ba, sai su sun gama tukunna. Shin ya kake kallon wannan furcin nasa?
To, kamar na faɗa maka ɗazu, akwai wanda matasa ne, akwai wanda tsofi ne a jiki amma zuciyarsu na yara ne. To na faɗa maka Atiku yanzu ka gan shi a cikin sa'annin shi wanda suke shekarunsa, ba za ka ce Atiku ya kai shekara 75 ko da huɗu a cikin sa'annin shi shekarunsa, saboda yana da lafiya. A Atiku, Allah ina ganin rashin lafiyar da Allah kawai ya zarce shi ne mura. In ka cire mura, to Atiku ba shi da wani gaskiya rashin lafiya da Allah ya zarce shi a ciki.
Ko ciwon suga hawan jini.
ko ciwon ko na ba A babu. In ka cire mura, to mura ce wanda kuma ita akwai malamai da suke cewa dama Allah yana akwai wanda Allah yake halitta shi daman da mura, ba akwai wanda ba sa ma ya iya rayuwa da mura. To magana na shi Tinubu da yake yi na shekaru, eh to akwai wanda da aka ga yana da shekaru kuma tsofo ne ko na ba, amma hankalin shi na yara ne, zai abin da ba tsofin ba za su yi ba. Yanzu misali maganar da wannan yake yi nasu, abin da ya faɗa Dino Melaye, yake cewa yanzu America lokacin da ta rikice aka rasa, Donald Trump ya rikice da America gaba ɗaya, shi aka nemo mai wannan Biden ɗin nan, Biden shekarar shi na 78, aka ɗauko shi aka sai takara. Yanzu America ne ta samu canji. Kuma yanzu alhamdulillah, irin soyayyar da ake yi wa shugaban ƙasar zai tafi yanzu na da na yanzu zai tafi a 2014, irin soyayyar da ake wa Atiku kenan yanzu. Wannan kaɗai mu kenan, wani akwai alamar nasara. Atiku wani ina gani shine, ina gani ya nemi takara na biyar ne ko na shida wannan da ya yi na shugaban ƙasa. Last yana faɗa mana, yana ce mana ku tashi ku nema, ba zai a ce lokaci ɗaya ka tashi ka ce wai ka samu ba. Ya ce ni na nemi gwamna sau huɗu, an huɗu na samu. Da na samu gwamnan, na samu gwamna kuma shi aka bari shugaban ƙasa. Haka na bari, na bar shugaban ƙasa, na ba guri babu na Haruna, ni kuma na zo shugaban ƙasa.
Ya zama mataimaki.
Sai su kaka yace nema ake yi, ba zai a ce lokaci ɗaya ka tashi neman takara. Ni misali ba ana ta kira na fito takara ba ne, ba dole ba ne a ce na fito takara yanzu a ce dole shi na samu wani takara yanzu. A'a, kai dai za mu je a ce lokaci ɗaya ta siyasa, duk lokacin da baka faɗi ba, ka ce baka faɗi ba, to zama ɗan siyasa ba. Dole dama ka ci ka faɗi, ka ci ka faɗi, cikakken ɗan siyasa.
Shine
To Atiku yayi, wani ne bai yi ba, kowanne yayi. Kuma yanzu a irin dai wanda suke neman takara yanzu, a matasan da ake magana, me ne matasan ne? Idan ana magana matasa, ana magana shekara 40, 45, 50 da ake matasa. To yanzu duk wanda suke neman shugaban kasa ba mai kasa da shekara 50, babu mai kasa da shekara 50, babu. To yanzu su ba matasa ba ne. Kuma yanzu akwai wanda suna neman, wanda su irin su ma ba su ma kula da shi ba tukun, ba ma magana wani shugaban kasa ba, a'a, wajen su ma su kula da shi ba. To ta yare su nemi shugaban kasa? Tamma Atiku ya yi shugaban, ya yi mataimakin shugaban kasa, ya san ya Najeriya yake, ya san matsaloli, yana da connection na ko ina, yana da mutane a duk Najeriya, ko ina yana da mutane. Yanzu wani Atiku Support Organization tamun nan, muna da structure na 37 ɗin nan local state na muna da su gaba ɗaya. Muna da coordinators, muna da local government coordinators, muna da state, ko ina muna da su, ko ina, kowane local government Najeriya nan guda 777 nan, muna da akalla 17 ko 20 na membobin wanda kamar EXCO ne.
A kowane
A kowane local government. To a cikin masu neman takara ke waye shi da wani structure? Abin da zai baka mamaki shine wani Atiku Support Organization mun fara ta tun 2019, tun ana faɗi zaɓe da wata 2, wata 3 muka fara abin nan. Tun lokacin ma ba wani wannan ma ba wata ƙungiya da take wani abu ma. Mu muka ta ƙoƙari mun yi abu, kuma muka tashi zuwa wajen shi muka ce mishi, mu yanzu daɗi ba mu buƙatar komai naka, mun ga fom da ka samu a 19, ka ba da kuɗi, ka kashe kuɗi, amma mutane sun ci amanan ka. To mu yanzu ka bar mu damu. Har yanzu magana da ke faɗa maka, har yanzu Atiku bai ba mu kuɗi akan Atiku Support Organization ba. Duk abin da muna yi da mu muke da kanmu. Kuma shi kanshi yana yabawa, kuma duk inda zai je, musamman DG namu zai tafi da shi, duk inda zai nuna shi ya ce kaza. To kaga wannan kaɗai mu ai alhamdulillah.
Nasara ce.
Nasara ce. Haka Mu a wajen Atiku ba wai tsoho ba ne, abu a wajen na faɗa kawai, na faɗa maka zuciyar shi na yara, yana da zuciya mai kyau.
Zuciyarsa. Amma kai a wannan gabar kana kira ga matasa su shigo a siyasa a dama da su a
Sosai kuwa, ai dole da matasa. Ai abin da Atiku yake faɗa kenan kullum, ku zo. Me yasa bai janyo mu? Na gaya maka duk wanda suke tare da shi Atiku matasa ne. Duk wanda suke kasa ba mai sama da shekara 45, duk wanda suke tare da shi babu. Duk a cikin ƙungiyoyin namu na haka ba mai shekara 45, duk matasa ne. Haka in kusa da shi ma SA in shawaye duk matasa ne. To wannan kaɗai yake na maka Atiku zai da matasa. Wannan kaɗai yake ba mu, yake ba wa matasa, nake jawo kan matasa su goya Atiku baya. Ko wallahi insha Allah, kamar da nake faɗa wa al'umma shine insha Allah ba za su yi da na sani zama Atiku ba insha Allah.
Ko waɗanne irin siffofi ne ma ake so shugaba musamman ya zama yana da su?
Yanzu kamar yadda nake faɗa maka, siffofi da ake so na shugaba da shi, siffofi ne wanda suna da yawa, amma dai a taƙaice na farko shine mutum ya zama mutum ne mai baligi farko tukun. Ba dan ce maka musulmi ba, saboda ba ƙasar ba wai tare muke da musulmi da musulmi kaɗai ba ne. Idan ƙasar musulmi ne kaɗai za ce to musulmi ne, idan musulmi ne kaɗai. Amma tunda mu muna rayuwa ne Allah da musulmi, to ba cikin ba za mu sa shi abin da yake cikin kwalitin shugaba ba.
Tunda ƙasar akwai kiristoci.
Akwai Kirista, akwai wannan. Za ka yi zama mai baligi, mai hankali, ya zama ya san shugabanci. Ni ya san shugabanci kawai na faɗa maka da ciki shine yana da hangen nesa, ya zuna da mutane kala-kala, ya gane menene ma nema shugabanci. Abu na gaba, ya zama yana da lafiya. Me lafiya? Lafiya yanzu misali abu yana faruwa a nan, zai iya tashi ya ce kaza abu yana faruwa, kuma ya zama mai ba wani yanke shi tsakanin alaƙa shi da mutane, yana alaƙa da mutane direct. Yanzu Atiku yana da wani abu, yanzu a cikin manyan nan ko gwamna ne ya gaba ya riƙe gwamna ba ya riƙe wani shi direct. To amma Atiku in dai ba zai shiga sallah ne ko na abu, ya shara mishi 24 hours, duk abin da ake yana gani, duk abin da ake ka gani yana da alaƙa da mutane direct, duk abin da ake ba yanke mishi alaƙa da mutane ba. To ka ga wasu kuma wanda suke nesa, saboda ba zo kusa ya a yanzu in ka je kusa da Atiku kuma ba za barka ka je wajen shi ba, kaza kaza kaza. Wannan kuma wani mutane ne wanda kuma ba za ka raba da shi ba. Amma ya zama kana alaƙa da mutane direct, ina cikin sufar shugabanci, kana alaƙa da mutane direct. Abu na gaba shine ya zama akwai tausayi da jin kai. Yanzu ka duba abubuwan da suke ta faruwa nan na tsadar rayuwa, ga azumi ya zo, ga abubuwa ya zo, komai ya lalace. Kuma akwai abin da yake so mutane sani shine babu shugaban da zai so a ce ana kashe mutanensa, ko ya yake, ko ya yake. Saboda siyasa ba zai kuma a ce kuma mu siyasantar da siyasa mu kuma ya koma kuma wani adawa na kuma wani daban ba. Ba shugaban da zai so a ce ai gashi ana kashe mutanen sa, babu. To amma akwai sakacin ne shugaban, sakacin shugaban shine wakilan ba sa faɗa mishi asalin me ya faru. Shine sakacin shi ne kawai. Shi abin da shine za ta tuhume shine wakilan da ya sa a wajen ko za su ɗauko waje ya ce mishi ai abin da ya faru kaza kaza, shikenan. Amma idan yanzu misali wanda abin da ya faru a Kaduna nan, idan shugaban kasa yana da wasu mutane wanda su ba sa cikin wannan wakilan, zai kira su a waya, to me ya faru da kaza kaza, to don ka ga abin da ya faru, su tura mishi ta waya, zai kira su, to ga abin da aka tura min kaza.
To ai an ce wayar ta sama kamar ba hannu.
To ai ke faɗa maka ba shugabanci aiki alaƙa da mutane, jaririn da ka maka daban. To Atiku bai da wannan abu, baka isa ka riƙe mishi wayan shi wai saboda wai zai waya kwana abu, shi dai idan zai miti kwana bai ba da wayan shi ADC na shi ya riƙe mishi, amma wai saboda wani abu a kuna kawai zai koyi kansa, kuma kana notice ko ƙarfe 3 dare zai da maka shi.
Yana kammala
Haka aka so shugaba. Akwai wasu mutanen da kurin ma a yadda a san kasan su za su na baka labarin da kai kanka ba kai tsammani ba. Yanzu misali yanzu a Gashuwa, yanzu Allah zai tambaya Atiku akan Gashuwa, idan Allah bai shugaban kasa, me yasa ba kai kaza ba kaza ba? Amma ga da wakili ba, a ina da wakili a to yanzu misali na ga ya fara Yobe, almari ya fara Yobe, an ce kaza kaza, ya fara ɗari ga abin da ya faru kaza kaza kaza. Ka faɗa mutane. Yanzu abin da aka so shine ka janyo mutane su faɗa ma gaskiya, ba wai saboda tsoron faɗa ma gaskiya saboda wai kana shugaba ko a kore su aiki ba.
Kar abincin su ya
Eh, abinci sai kare ba. A'a, wanda sai faɗa maka kuma dai yana ka jawo shi daga baya dole ka neme su. Amma duk mutum ne ya ce maka ba ya ce kai ai yanzu fa gaba ɗaya ba yanzu ai abin da ke daidai ne kaza ka tsora akwai problem.
Idan na fahimce ka, waɗanne ma matsaloli ne kake gani suke faruwa a wannan gwamnati kake gani da Atiku ne yake shugabantan ƙasar da irin waɗannan
Ba za su faru irin wannan abin da fa na tsaro yana cikin abin da yake tabbaci akai.
Tunda koyaushe yana tare da
Ko yaushe na tare da iyalansa, kuma yana da wakili. Akwai nan da baka tunani ce maka akwai wanda mai turin bairo ne, turin bairo yake yi, amma tare da Atiku yana waya da shi, kuma zai kira shi faɗa mishi. Tuga akwai wanda ya sani kuma yanzu misali idan abin da ya faru nan, shi ya kira shugaban sojoji da komai, ya ce musu to ga abin da aka tura min kaza, kun ka misali ya ce me ya faru, suka kawo mishi report, ya ce to ni ga abin da aka tura min.
Kaga kenan nan gaba yanzu dole da suka su nemi irin wannan abin, saboda sun san suna yana da informer da suka mishi labari. To amma shugaba ne ko yanzu wayan ka ma shi abin da jarida ma naka da ba ake buga maka ruwa shi ba abin da ka isa kai haka ba shugabanci. Ah, yanzu sai na Umar yawo yake, yawo yake, haka shugabanci yawo suke da dare suka yake faruwa. Amma yanzu ba za ka iya fita kai kadai ba, ba za ka iya saboda wai shugabanci ko da kashe ka ko da wani abu. Yanzu nan akwai wani mutum lokacin sai na Umar, lokacin mulkin Rum, a Rum da su suke da wannan, aka turo safir, aka turo musu ambassador. Yanzu sai yana tambayar Sayyidina Umar.
Italy kenan.
Eh, yanzu kenan. Ina tambayar na Sayyidina Umar, da yanzu sai samu Sayyidina Umar akan gindin bishiya yana bacci, yana bacci. Da ya je shi da kafin shi haka, shi buge shi da kafa haka. Sha ya ce mishi, ya tashi ya ce mishi me faru? Yace yana nan Umar. Yace me faru? Ni ne. Yace adaltu wa nimta. Yace ga yanan kai adalci kai zo kai bacci akan gindin bishiya. Yace da ci kai adalci, ya ci kai adalci ba, da yanzu su ne suka gewaye ka. To duk lokacin da kace ne satar kanka da talakawa zan zama mutu, akwai alamar rashin adalci a ciki. Ka ba kanka dama da ka fita ba a sani ba, ka je ka ga me yake faruwa. Yanzu wani abin da ya faru nan, ka taso ka zo gani, kai shugaba ne, ba kawai kana zaune a gida ka ce ya je ka ce ai kana Allah wadai kana nan. A'a, ka fito ka je ka gani. Idan ba ka je ba, akwai wakilan ka da su baka labari ga abin da exactly abin da faru, abin da zuwa baka labari.
Amma shi kamar mai girma Wazirin Adamawa ya zama mataimakin shugaban ƙasa, ya san wasu abubuwa da al'umma suke gani a ƙasar. Ya taɓa tunkaran shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a matsayinsa shi ma na wanda yake kishin ƙasar nan, ya je ya ba shi shawara akan wani abu da yake gani yana tafiya ba daidai ba, duk da cewa shi ba ɗan jam'iyyarsa ba ne?
To wannan magana da ka faɗa, ba san me biyan sani ba, kushi ogan zai kalla ko nan tura zai gani. Ni magana da shi baki da baki lokacin da muka je wajen shi, ya yake ce mishi, "Daddy, kai kuna da problem da Buhari ne?" Yace shi ba da problem da Buhari. Yace lokacin da aka ci zaɓe, ya ce lokacin da aka ci zaɓe 2015, ya ce da aka yi aka gama campaign, aka bashi komai, shi aka ce an bashi kawo state guda bakwai. Shi Atiku, shi Buhari suka zo suka ce an bashi kawo state guda bakwai. Yace da ya kawo state guda biyar, guda biyu kuma suna kotu. Shikenan bayan an gama zaɓe an yi komai, shi ya kira ya kira ne ba dai su je zo kawo mishi report abin da ya faru. Ya ce mishi, to gashi, alhamdulillah an bani kawo state guda bakwai, kuma na kawo guda biyar, guda biyu kuma na kotu, ga ma abin da na kashe kaza kaza. Bari ya ta mamaki. Ya ce bayan haka shi a gona ya faru, ya bai shawara na farko bai ɗauka ba, ya je same shi na biyu bai ɗauka, na uku to shi kira shi ya ce, to ni dai ba wanda nake nema, ni ba na neman position, ba na neman wani kuɗi ko na abu, to amma dai idan har irin mai rawar da na taka akan abinka bari ya ba da shawara, wato ne na fita APC. Ya ce wani ya ce mishi a zai gyara kaza kaza. Ya ce to yanzu na ga ba magana gyara ne Ba zai gyara ba, kawai wasu ne kawai suke gewaye da shi, abin da suka faɗa mishi yasa ya fita.
Abin ba zai gyaru ba.
Amma ya faɗa wa ya je ya samu Buhari so wajen uku, ya faɗa mishi akan ya bai shawara, gashi gashi abin da ya faru. To magana shine wanda suke gewaye da Buhari, shi wanda suka faɗa mishi ne kawai shugaban kasa, shi wanda suka faɗa mishi magana na kawai shine problem. Kuma kamar da muke faɗa maka, duk shugaban ba ko a
Ko in su kuma ba su ji tsoron Allah sun faɗa masa gaskiyar lamari ba.
Faɗa mishi ba. To ga suna ku zo samu problem. Ko Atiku ba fata muke ba, ko Atiku a ce shi ne irin da Buhari yake, Allah ya bai wanda suke tare da shi kawai ba sun nisantar da shi da al'umma, ba sa bari wani labari kai shi, dole samu wannan problem. To amma ba fata Atiku, saboda wala cewa wai idan juma'a ta yi kyau tun daga Laraba ce ganewa. Saboda tun yanzu manyan mutane suna cewa yanzu wanda suka yi wani matakin shugaban kasa ko mataimakin shugaban kasa, babu wanda yake rayuwar shi da tun lokacin da yake mulki har yanzu ya tuna kuma Atiku. To na ba kada ya mutum ya gode wa Allah har yanzu yana da cewa Atiku ya talauce, Atiku ya yi kaza, Atiku ya yi kaza, Atiku ya yi kaza, amma ga nan ne ba mun da ya canja. Yaran shi sun gama karatu, yaran shi ga sai Allah ya taimake ku, duba yaransa suna da yara 28, amma da ka taba ji an da mutuwa to dan gida Atiku yayi kaza ko yayi dan ba dan Muhammad dan corona da ya faru ba, ka taba ji? Allah ya taimake shi ko a yaransa shi Allah da Allah ya ga zuciyar shi. Kuma yanzu da muna tare da shi, shi yake ce mana, yake cewa akwai wani discipline da suka sa a gidansu, ya ce a gidan shi, ya ce suna da constitution. Shi yake faɗa mana wakinsa. To duk mutumin da zai yi gidansa irin wannan abun, lokacin na faɗa mishi A gidansa.
A gidansa. Suna da constitution.
Ya ce duk lokacin da na ce mishi, wallahi, na ce mishi, "Daddy, ba wanda saboda tare da kai ba, wallahi ko malamai ba su yi irin abin da kai a gidanka ba." Ya ce yanzu muna da doka, ya ce muna da doka wanda gashi mu kuma kowa an bashi ya haddace, har yaro na ƙarami ya san shi. Ya ce yanzu idan ɗana aka kama shi, wanda akwai kwamiti wanda sun yi aka kama shi ya sha giya ko wani abu, ya ce akwai hukunci, ko rashin biya albashi ko wani abu, akwai hukunci. To duk mutumin zai sa iyalansa akwai wani akwai wanda in dai abu da suka yi zai musu irin abun, to ya kai tunanin sa Najeriya?
Mu da yanzu, mu yanzu kawai yan boko ko buƙatar su kawai samu kuɗi, iyalansu da matansu su ji daɗi. A'a, shi ba zai buƙatar sa ba.
Tunda shi ya wuce wannan.
Ya wuce wannan, ba zai nema shi yanzu. To duk mutum zai sa gidansa irin wannan abin ka'ida, ya zama duk wani doka da kai ka taka doka ya fito fili, ya ce wani abin da kai fili, ya ce kai da Allah haka, ya ce kai da Allah, wannan shi ba zai, amma duk abin da ya fito fili a gani, to shi da kuma akwai hukunci akan.
Akwai abubuwa da zaka ga mutane da dama, duk mai neman shugabanci idan ya tashi yakan je, idan ya kira al'umma domin ya yi kamfen, yakan fito ya ce na yi muku kaza, na yi muku kaza, ko zan yi muku kaza, zan yi muku kaza. Wasu suna ganin cewa Atiku Abubakar ya daɗe a tun lokacin da yana aikin kwastam har ya sauka daga aikin kwastam ya zama gwamna, ya riƙe mukamai dai daban-daban har ya kai shi ga mataimakin shugaban ƙasa, wanda ya shafe kusan shekara 8 a matsayinsa na mataimakin shugaban ƙasan nan. Ya san abubuwa da dama kuma ya samu dama da dama. Kuma wasu suna ganin kamar ma ya dama akan damar da ya samu. Waɗanne irin abubuwa ne za ka fito a karo na farko da ka shigo gidan talabijin ɗin Gaskiya TV ka za ka fito da shi ka gaya wa al'umma wanda Atiku ya yi wa matasa ko ya yi wa talakawa a matsayin wasu abubuwa na dogaro da kai?
Suna da yawa.
To.
Abu na farko don fara maka wannan kuma maka nisa shine Faro. Wannan Faro.
Kamfanin ruwa na Faro.
Kamfanin Faro, a ƙarƙashin wanda suke aikin Faro, ni na je har Adamawa, na je wajen, na je.
Ka gani?
Na je na gani. A ƙarƙashin wanda suke da Faro, kullum taƙaice maka, a taƙaice sai ka samu sama da mutane 2,000 ko 3,000 suna aiki a wajen Faro kawai. Wannan a taƙaice kenan Faro.
Mutum na 2,000.
Sama da 2,000. Ana a taƙaice ne faɗa maka, ba na son faɗa maka a taƙaice. Abu na gaba, Abti University ta Atiku ce.
Jami'ar
Jami'ar American University ta wannan.
Ta Adamawa.
Ita wannan kaga ɗaliban da ta yaye, Atiku na da kuma shi a ciki. Ma'aikatan da suke aiki a ciki sun fi over 5,000.
5,000.
5,000. A rabu da wannan, akwai ƙananan kamfanoni kala-kala na Atiku da Yesu da suna da yawa. Wannan faɗa muku manyan ne wanda aka san su, wanda Atiku da suke ƙarƙashin sa.
Kamar na Ce yana da gidan rediyo da gidan
Ina gidan rediyo na a nan Allahumma salli ala Muhammad.
Kamar Gotel ne.
Adamawa. A Gotel akwai gidan rediyo Gotel, akwai gidan TV Gotel. To shi ma wannan suna da irin abubuwan, suna da yawa Atiku wanda kawai yayi ya sa wani kwanan na buɗe wani banki, Standard Microfinance nashi. Kwanan ya buɗe wajen yin almini, ya buɗe abubuwa da yawa wanda ba wai shugaban kasa ba ne yanzu. To ya kai ta samu shugaban kasa.
To Malam Albani, a wannan gaban ana ta nuna mana lokaci ya kawo kai. Zan so a ce ka rufe mana, ko na ce ka yi ɗauraya da wani irin kira za ka yi ga talakawan Najeriya a zaɓen shekara ta 2023 akan Atiku Abubakar.
To wannan sun kiran dai da 'yan Najeriya shine, na farko je su yanke katin zaɓe. Bara mu ya canza irin wannan yanayin da muke ciki ba, shi mai yanke katin zaɓe. Da wani posting da wani zagi da tsinuwa ba zai same mu canza wannan ƙasan ba. Shi da katin zaɓen nan da kake ganin shi akwai ba. Kai kadai katin ga zai canza zaɓen Najeriya gaba ɗaya. Daman duk abin da ya wuce ɗaya ai na fula ne. Guda ɗaya da shi ake so. To na farko shin ina kira je yanke katin zaɓe. Abu na biyu ina ba matasa shine mu cire siyasar samun kuɗi saboda lokacin zaɓe. Idan ka je ka sayar kuɗi yancinka 1,000, 2,000, 5,000, saboda me? Ka ci a lokacin a da maybe ba zai kwana 2 ba, kwana 3 ba, kuɗin ya ƙare.
Buƙatar na ɗan wani
Ya ƙare, kuma ku je kuna zagi, kuma ga ya ka zaga, ka zo ka sai da yancinka, sai ya kai, sai kai zuwa kai ka ce ni baran baya ba shi an bani kuɗi, sai ya kai. Amma lokacin ka je ka cire, mu cire siyasar wai za mu yi ne saboda mu samu kuɗi, sai a'a, saboda al'umma, za mu gina al'umma, me da mu samu, me yanzu ai mu yanzu akwai abin da muke yi, ai ba wai muna yi yanzu. Atiku idan yayi shi zai more, ai shi ya su more, me ai suke buƙata? Talakawa ne su more, ai mu da zuwa gaba su da su more. Abin da ake magana kenan. Kuma mu siyasa wai saboda ko abin da mu samu yanzu, a baka mota, a baka gida, a baka mashin, a baka shikenan. A'a, kai siyasan gina kan al'umma, ba wai abin da aka samu ba. Yanzu misali a je aka yi an ɗauki mota ko mashin an baka shi, aka je angonku ko kai ko ɗan 50 ko 100, shi kuma wani ya ɗauki bohol ko wani abu ya je tuka tuka, wani zai fi amfani?
Dole bohol zai.
Mutane ne da yawa za su shi, amma mota mai ne kai kaɗai ne wanka mai baka je ka siyar. Irin wannan siyasa, mu cire siyasa wai saboda wai a babu kuɗi ko na ba. A'a, mu yi siyasa mai mu gina al'umma.
Abu na kira na biyu, kira na uku ɗin shine matasa mu ne ginshiƙin al'umma. Kuma yanzu matasa sun ba da gudumawa a zaɓen Buhari 2014 nan.
15 da
Idan ban ce 16% ba, to dan ce 50%. Akwai matasan da na sani da kuɗi suka hada suke dafa abinci, suke cewa suke kira mazaɓa saboda ya ci abinci, saboda ba a cikin wannan ba har da kuɗi. To yanzu wannan karin haka muke buri da Allah a cire siyasan neman kuɗi. Kuma muna faɗa muku, ina muku alƙawari, wallahi idan Allah ya sa aka ga Atiku Abubakar baya ya samu takarar shugaban ƙasa, wallahi ba za ku da na sani ba. Kuma ba za ku zo inda muka inda yanzu an suke fitowa gidan TV, suke fitowa Facebook, suke cewa suna da na sanin cewa zaɓi wani ba. Muna muku albishiri da kuma kyaje, to Allah ne yake yi. Insha Allah muna ba za ku da na sanin zaɓi Atiku Abubakar a matsayin shugaban ƙasa ba. Da haka muna kira ga al'umma, wannan abubuwa da suke faruwa a wannan ƙasa, muna addu'a Allah ya kama mana ƙarshen sa. Wannan fitinu na tashi na bandits na me na hanya, muna fata Allah ya kama da ƙarshen shi. Wannan azumi da zamu shiga azumi da sauran kwana 2 ko 3, yanayi da ake ciki na kunci na damuwa, ya Allah muna roƙon Allah, Allah ya kawo mutane sauƙi a cikin sa. Ba wani shugaba da ya isa kawo sauƙi shi Allah. Shi yasa annabi yake cewa man waliya fi amr ummati shay'an faraka fihim faraka bihim. Shi kuma ya ce duk annabi ya ce duk mutumin da ya shugabanci kuma Allah ba shi daman shugabantar al'umma ta ya kame sauƙi, to shi ma Allah zai kame shi sauƙi. Yace kuma haka idan Allah ya baka shugabanci na al'umma ta ka matsa musu, kai ma Allah zai matsa maka. Da haka muna addu'a Allah ya kama mana ƙarshen wannan fitintunu. Kuma muna addu'a abin da muka faɗa a cikin daidai wannan abun Allah ya karɓa mana, abin da muka na kuskure kuma a matsayin mu na yan adam muna neman Allah ya yafe mana. Kuma muna addu'a da wannan gidan TV mai albarka, gaskiya Allah ya sa wannan gidan TV albarka. Kuma muna kira da jama'a kamar da Malam Usman yake magana, shine ita wannan gidan TV tana da gidan TV, akwai Gaskiya, akwai Gaskiya ba, akwai Gaskiya Plus, kuma suna haskawa a Nile ko da kuma Arab da Arab. To wannan gidan gaskiya na bibiye shi sosai, ko ta Facebook na gan da ake watsa abubuwa sosai wanda na ƙayatarwa. Muna addu'a Allah ya sa muku albarka, kuma Allah ya kaɗe ku da sharrin makiya da kuma hasada. Muna cewa subhanakallahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum. Masu kallon mu, mun koro, sai dai kuma abokin gaban mu cikin shirin, wato lokaci, ya cin mana. A daidai wannan lokaci za mu gimtse shirin a inda muka ɗauki tsawon sa'a guda muna tattaunawa da Dr. Idris Muhammad Sali, wanda aka fi sani da Albanin Sudan, kuma shugaban Musali International Company. Sannan a hannu guda kuma Director Islamic Affairs na ASO, wato Atiku Support Organization. Da fata abubuwan da muka ji daga bakin bakonmu a cikin wannan shiri zai amfani mu kuma zai je wurin da ake buƙata. Sannan kuma da fatan wanda aka yi domin su za su ji kuma za su amfana. A madadin hukumar gidan talabijin na Gaskiya TV da kuma Gaskiya TV Plus, ni Usman Mu'azu nake cewa ku kasance tare da ni a wani sabon shirin na shugabanci da siyasa idan Allah ya kai mu. Bisalam.
Shugabanci da siyasa fitila haske kowa. Ku taho kar ku bari wanga shiri na faɗakarwa.
Haske ya zo, dole duhu ya gushe.
Haske kowa.
A saurara don yau za ta fashe.
Dan talakawa.
Ko me ka je shi za ka ishe.
Haske kowa.
A yi tsari da magance kukan talakawa.
Shugabanci da siyasa fitila haske kowa. Ku taho kar ku bari wanga shiri na faɗakarwa.
Za a gana da masana a siyasa.
Haske kowa.
Shugabanci mashin ne ya kunsa.
Dan talakawa.
Za a wayar mana kai ba sa'insa.
Haske kowa.
Gaskiya TV Plus su ne suke don faɗakarwa.